Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ina so amfani da wannan dama in jinjina wa Prof. Ibrahim Makari, duk da kasantuwar ɗan adam zaka same shi yana da daidai, yana da kuskure, kuma a tsari na aqidar mu ta Ahlus Sunna wal Jama'a, duk inda mutum ya yi kuskure ka bayyana, inda kuma ya yi daidai kar ka yi shiru, domin yana daga cikin alama ta sani ya kamata, inda mutum ya alkhairi ka bayyana, inda mutum ya kuskure ka nuna cewa ya kuskure. A sadda kake sukan mutum a kuskurensa, to duk sanda kuma ka ji ya bayyana wani alkhairi, to ka yabe shi. Kar ya zama da cewa ka zama kaman kuda, ba ka fadawa sai akan kazanta. So akwai maganganu da Prof. Ibrahim Makari ya yi masu matuƙar muhimmanci, wanda dama ya kamata ire-irensu ya kamata suka kai, saboda a samu gyara cikin wasu ƙadiyoyi da ke faruwa tsakanin Izala da ɗariƙa. Duk da kasantuwar ba wannan ne farau ba cikin lamura, to amma na ga dacewan tun da na ga wannan sauti na yawo, sai na ga akwai buƙatar a in ɗan yi tsokaci a kai, in kuma yi jan hankali a kai. Inda ka yi daidai mu faɗa ka yi daidai, inda ka yi kuskure mu faɗa ka yi kuskure. Sauti ne da yake yawo inda Ibala Ibrahim, Prophet Ibrahim Makari yake bayyana kuskuren 'yan ɗariƙa game da cewa 'yan Izala makiya annabi ne. So insha Allah zan so ku saurari wannan sauti, sai ku ji da kunnen ku game da jawabin da ya yi na kuskurantar da masu faɗin haka cewa 'yan Izala wai ba sa son annabi. Wannan gaya lamari ya
saba da ƙa'idan Ahlus Sunna wal Jama'a. Abin da nake so in ce, yan uwa, abin da muke girmamawa muna ganin dalilin saɓani, ko ka zo ka ce ai ɗan Izala ba su son manzan Allah, wal iyadu billah, wani irin magana ne wannan? Ta ya za ka ce ba su son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Ba su son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a tawilin ka da fahimtanka, amma mutumin da ya zauna yana ta ƙoƙari, yana garbala, yana bincike ya ga ina hadisin da ya inganta daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, ina abin da ya inganta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yayi, ina abin da bai inganta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba ya bari, sai ka tuhume shi da rashin san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wani hujja? Da hujjoji irin naka, wata ma'ayir irin naka.
Wannan kalma ta rashin son annabi da ake jingina wa mu 'yan Izala abu ne wanda ya shahara kuma ya bazama, ya zama ruwan dare a bakin 'yan ɗariƙu. Shine duk inda za su ga ɗan Izala baya son annabi. Kuma Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi sai da ya fashe da kuka kan wannan kalmar sadda aka faɗa masa, ake faɗi cewa sufaye suna cewa Wahabiyawa, ko mu ce 'yan Ahlus Sunna, ba sa son annabi. Ya ce kalmar nan sai da ta wa Bin Baz zafi, har sai da ta kai ga zubar da hawa, ya ce a rasa abin da za a jefe mu da su sai kin annabi. Abin da nake so na farko, yan uwa Ahlus Sunna su ɗauki wannan ƙadiyyar da girma. Duk wanda ya jingina maka kin annabi, to tamkar ya kafirta ka ne, tamkar ya fita da kai daga musulunci. Saboda ina amfanin musuluncin mutumin da baya son annabi? Mutum yana sallah, yana cewa la ilaha illallah, sallan nan wa ya zo da shi? Annabi. Yana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, duk wani abin da ya shafi mutuncin annabin an taba, za a gan shi ya yi ruwa ya tsaki. Amma tare da wannan sai ka ga an zo an hukunta cewa makiya annabi. Ko a shafukan su za ga abin da suke rubuta kenan: makiya annabi, yan Izala makiya annabi. Wanda ko za kotu aka je da mutum ya kawo dalilin kin annabi, ba zai kawo ba. Me hujjan ka kai a matsayinka na ɗan ɗarika kan cewa wai yan Izala makiya annabi ne? Shi saboda haka na ga ƙoƙarin Prof Ibrahim Makari a nan da ya iya ƙoƙarinsa, wanda ba wannan shine farko ba cikin abubuwa da Prof Ibrahim Makari yake yin adalci a ciki, domin akwai wani bidiyon sa da taɓa gani inda yake reference da maganganun Shekul Islam bin Taimiyya game da janibin kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda kaga mafi yawancin yan dariƙa suna kafarta ma Shekul Islam bin Taimiyya, sannan suna jingina masa kin Annabi sallallahu alaihi wasallama a gurare da dama, musamman wannan na jihar Maiduguri, wato shine Almiskin.
Ya zazzagi Ibn Taymiyyah, ya ci mutuncinsa da sauran abubuwa makamantan wannan. Amma shi Prof Ibrahim Makari mutum ne wanda nake ganin yana ɗan amfani da abin da ya karanta, kuma mutum ne waye, ya san me yake, kuma da bisa ga alama ya fi su bincike game da littafan Ibn Taymiyyah da sauran abubuwa da ya shafi abubuwa na Ahlus Sunna. Shi yasa za ka ga a cikin abubuwan ɗariƙar sa ya bambanta da nasu. Abin da shi yake iya fitowa ya faɗa, su ba sa iya fitowa su faɗa. Akwai wa'azi da na ga yayi, shi ma adalci ne, a inda yake bayyana abubuwa da ake fitowa ake a wajen maulidi na rawa. Kusan zan ce shine na farko da yake faɗa da haka, kuma yake faɗa a wajajen karatu cewa ba daidai ba ne. Sai kuma mutum na biyu shine Malam Waye Zaria, ga yanan da suna na manta dai sunansa, ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa ne na Zaria, yana nan wani baƙi haka. Khalifa, Malam Sani Khalifa ne nake ganin ban manta ba, ko Sani Khalifa Zaria, ya yi jawabi game da haka shi ma. To a cikin ɗariƙu su biyu ne taɓa ji sun fito. To inda dai malaman ɗariƙu za su haɗu wajen gyara tafiyar ɗariƙa ta hanyar yin adalci da kuma sanin ya kamata a sadda za a yi zance a da aunawa, to zai taimaka a riƙa yi wa juna adalci. So saboda haka yanzu ya rage ga su 'yan ɗariƙu da suke cewa 'yan izala mu ba ma son Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan ya rage nasu, ko dai su ɗau maganar Makari ko kuma shi ma su kuskurantar da shi, su ce shi ma ya zama ɗan izala ko ya zama bawahabi. Ko shakka babu maganar da ya faɗa kuskure ne su su ce mu ba ma son Annabi. Sheikh Tijjani Yusuf hafizahullah yana cewa ai kaman mu ba za ka gan mu ka ce wai muna kin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai jawabi da Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum ya taɓa, ya ce kaman mu ai kai ka san ƙarya kake ka ce muna kin Annabi. To saboda haka kalmar faɗin cewa mutum na kin Annabi kalma ce da take da girma gaya, ka sifanta mutum da ƙiyayya manzo Allah. Domin duk musulmin da aka sifanta shi da ƙin Annabi, to babu sauran valo, babu sauran imani, domin Annabi ya ce dole ka so ni fiye da yadda kake son kanka da 'ya'yanka da mutane baki ɗaya. To idan har Annabi zai tsara a cikin tsarin soyayya, san Annabi ma yana daga cikin addini, to wani ya zo ya sifanta ka da ƙin Annabi, ai kai ka san an kai makura wajen kashe ka. Duk wanda ya sifanta ka da ƙin Annabi, to ban ga ƙazafin da ya kai shi girma ba, wani ya maka ko yin ƙarya ko ƙage da ya kai ƙagen a cewa mutum maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So saboda haka a wannan mataki nake ganin ya dace in kira zuwa ga 'yan ɗariƙu don Allah su yi ƙoƙari su gyara wannan lafazan nasu, tun da gashi malamin nasu ya nuna hakan kuskure ne, tunda mu in mun faɗa suna ganin ba za su ba mu da value ko darajar da za mu iya faɗa musu gaskiya su ɗauka. To amma maybe idan sun ji ta daga bakin malamin su, musamman Makarar yana ɗaya daga cikin malaman da suke girmamawa, tunda shi ne ɗan zamani a cikinsu, kuma alhamdulillah ba laifi ya yi karatu. To mai yiwuwa shi su ɗauki nashi faɗan tun da shi ya faɗa, tunda abin ya zama ta'assubanci ne da taƙalidanci. In ba wani ne ya faɗa min gaskiya ba, duk wanda zai faɗa ƙarya ne. To shin ni na san akwai daga cikin malamansu da suke da'awar cewa yin izala maƙiya Annabi ne. To kaga su ma kamata su duba kafin su wa 'yan izala raddi wajen kore wannan abun, su fara yi wa Makari raddi. Ni da nan zan iya cewa Makari ina masa jinjina. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya Allah ta'ala ya buɗe idanuwansa, kurakuran da yake yi Allah ya ba shi daman gyarawa. Abubuwan kuma da yake na daidai, Allah ya ba shi daman ɗorewa a kansu, ya sa kar ya canza. Don ko shakka babu wannan abin a yaba ne, wannan abin a jinjina ne, wannan abin a ɗaga ne kowa ya gani. Muna da buƙatar mu yaɗa irin wa'innan karatuka, ba don kuma sai don saboda a samu gyara cikin zamantakewar mu na yau da kullum, tunda ya zama dole sai mun rayu 'yan izala da 'yan ɗariƙa a ƙasan nan, dole sai mun yi mu'amala, muna so ko ba ma so. Tunda ya zama dole, to a samar da hanyar da za a yi warƙar juna adalci ba tare da ana shiga Cin mutuncin juna ko kuma haƙƙin juna ba. To ina ga wannan shine abin da zan iya gan wato faɗa da kuma shawarwari insha Allahu ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa.